Jama'a, kuna labarin cewa ana nan ana ta yaɗa cewa Trump, shugaban ƙasar America, ya mutu? To ba fa bakin Ali Suwaga za ku faɗa ba, amma mu dai muna nan muna jira, idan ta yi tsami za mu ji. Amma dai kafafen yaɗa labarai ana nan ana ta muhawara akan mutuwan Trump. Wasu suna nan sun haƙiƙance akan cewa fa Trump ya mutu tun jiya. Wasu kuma suna nan suna tabbatar da cewa yana da cikin mugun hali, bai da lafiya. Wasu kuma sun ce ma lafiyarsa ƙalau, ƙarya ake, bai mutu ba. Amma dai duk da irin wannan cece kucen da ya shafe ya karaɗe ya karaɗe shafe ya karaɗe kafafen Turai, har yanzu dai Trump ɗin bai fito ya tabbatar da cewa yana raye ko kuma bai da lafiya ba. Mutumin da aka san shi da abu kaɗan aka yi mai yana iya fitowa ya ƙaryata cikin lokaci kaɗan. Amma dai a kafarsa an hango cewa akwai wani abin da yake shirin faruwa a duniya wanda zai girgiza duniya, duk da dai shi ɗin bai fito ya bayani ba. Amma masu fassara bayanai sun tabbatar da cewa mutuwarsa ce za su fito za a bayyana a yadda suka faɗa, amma fa ba a tabbatar ba. Amma duk da dai ana nan ana ta muhawara. To dai muna nan muna bibiyar labaran. Idan muka jiyo muku asalin yadda ta faru, to za ku ji cewa Trump ya mutu. In kuma bai da lafiya ne, shi ma za ku ji. Amma dai har yanzu babu wasu kafafe daga ƙasar America da suka fito suka tabbatar da mutuwarsa ko kuma rayuwarsa. Ana nan dai ana ta nuku-nuku, ana ta ƙoƙarin ɓoyewa, duk da mataimakin shi ya fito ya tabbatar da cewa ko ba
Jama'a, bayan mutunta kai da jan aji da jiji kima da wakilan Jamhuriyar Musulunci suke baza capacity a birnin Geneva na ƙasar Switzerland, an ci gaba da wannan zama tsakanin Jamhuriyar Musulunci da wakilan Amurka, kuma yanzu haka komai yana tafiya daidai. Sai dai ɗazu-ɗazun nan shugaban Amurka Trump ya tara 'yan jarida a ƙofar White House, yake ce musu wai ya tura wakilci na dakarun ƙungiyar nan masu kula da makaman ƙara dangi na IAEA, za su je Jamhuriyar Musulunci wai su tabbatar da cewa shin Jamhuriyar Musulunci ta mallaki makamin nukiliya, kuma wannan da ta uranium ɗin nata shin da gaske yana nan a hararar da aka yi ba ƙarar da shi ba. Idan ba kuma ta bari dama shekaran jiya yake cewa wai yana yi ma Jamhuriyar Musulunci tayin dala biliyan 4 akan su haƙuri, dan Allah zai turo wakilai a zo a duba. Prime Minister Pakistan, wanda shi ne a tsakiya wanda yake kula da wannan zaman sulhu, zaman tattauna na kawo ƙarshen wannan yaƙi, ya tabbatar da tsazin nan a wurin wannan taro cewa Jamhuriyar Musulunci fa dama ta ce a wannan tattaunawar za'i babu wanda zai yi mata maganar tataccen uranium ɗinta, kuma babu maganar makamanta masu linzami. Kaka kara kaka. Jama'a, wannan dalili yasa nake ƙara ganin cewa tabbas fa Imam Khamenei waliyin Allah ne, domin ya taɓa faɗa cewa da sannu a sannu sai Amurka da Isra'ila sun tsugunna akan gwiwoyinsu suna roƙon Jamhuriyar Musulunci akan wasu abubuwa dama. Gashi an zo garin. Allah ya ƙara ɗauka adalci a duk inda yake. Ya Allah ya kare zalunci a duk inda yake. Amin summa amin. Nazifa IG kullum yana tare da ku domin faranta muku rai akan wani abu ke faruwa tsakanin Jamhuriyar Musulunci da Amurka da tattaɓurza da ke faruwa a ƙasar mu Najeriya. Madalar Jamhuriyar Musulunci. Yanzu rashin imanin mu ya kai haka, wai a ce kwamishinan 'yan sanda na jihar Kaduna yana hanawa a yi bincike akan wannan DPO, wanda wannan DPO an tabbatar da cewa bayan an kama wannan baiwar Allah an kai ta gidan mai unguwa tana cikin aminci, mutane ba su iya balla gidan mai unguwa sun shiga ba. Ya kawo ta police station, maimakon ya wuce da ita da ya ga cewa an yi yawa, ko a ɗauko mota 'yan sanda ana harba harba da bindiga a wuce da ita da gudu a gudu da ita, ya danka ta a hannun waɗannan mutane, ma'ana ya tura musu ita kamar yadda shaidun gani da ido suka faɗa. Amma a ce wai kwamishinan 'yan sanda ne na jihar Kaduna wai ke lullubewa da kakkarewa akan kada a binciki wannan azzalumin DPO, wanda in ta tabbata ya kamata a ce an kwabe masa ma gaba ɗaya kakinsa. Wannan bayanan lauya ɗan kishin ƙasa, wato Barista Hamza Dantani ne ya wallafa a shafinsa na Facebook kamar yadda kuke gani. Wato gaskiyar magana, in dai har shugabanni za su dinga shiga ciki suna hana a dinga binciken yaransu saboda yaran su yi wani kuskure, to ba za a taɓa samun zaman lafiya a Najeriya ba. Allah ya taimake mu, Allah kuma ya ba mu kariya duk inda muke, ita kuma Allah ya mata rahama.
Wani matuƙin jirgin yaƙin ƙasar Amurka ya bayyana matuƙar mamaki da al'ajabi akan wata sabuwar fasahar tsarin kariya na jirage marasa matuƙa wanda ya gani a sararin samaniyar ƙasar Iran jim kaɗan kafin a kai ga harbo jirginsa. Ina so ne amfani da wannan dama ga mabiyan shafin Arewa Presenter da ke kan Facebook da su mention ɗin sunana a cikin comment section sakamakon takunkumin da wannan shafi ke fama da shi na tsawon lokaci. Na gode. Kafar watsa labaran cikin gidan ƙasar Amurka ta yi hira da wani sanannen matukin jirgin yaƙi na ƙasar Amurka mai tuka jirgin F-15E Strike Eagle, ya bayyana cewa a cikin wani aiki da ya gabata a sararin samaniyar ƙasar Iran kafin a kai ga harbo jirginsa, ya lura da wani irin tsarin makami na drones wanda ya ayyana shi da jellyfish, wani kifin teku mai laushi, a yayin da yake gabatar da ayyuka a sararin samaniyar ƙasar Iran jim kaɗan kafin harbo jirginsa zuwa ƙasa. A cikin wata hira wadda aka danganta ta da kafar watsa labarai ta CNN, Matukin ya bayyana cewa ya ga wani tsarin tsaro na jirage marasa matuka wanda bai taɓa ganin irinsa ba, kuma wanda ya matuƙar bashi mamaki akan yadda suke gabatar da ayyukansu a sararin samaniyar ƙasar ta Iran. Rahoton ya ƙara da cewa waɗannan jirage marasa matuƙa sun bayyana ne a sararin samaniyar Tehran a lokacin da ake tsaka da gabatar da rikici tsakanin ƙasar da Amurka, lokacin da kowace ƙasa ta himmatu gurin nuna sabbin fasahohinta a lokacin rikicin. Sai dai ka lokacin da nake haɗa muku waɗannan rahotanni, babu wani rahoton hukuma daga hukumomin ƙasar Amurka ko kuma daga ƙasar Iran kan yadda waɗannan ƙananan jirage da aka bayyana suke gabatar da ayyukansu. Wasu daga cikin masana dai sun bayyana cewa ana iya amfani da tsarin sabuwar kira domin rikirkita tunani ko kuma hankalin abokanan gaba a lokacin da ake fuskantar rikici da ƙasa. Wannan rahoto dai ya janyo matuƙar tafka muhawara a kafofin sada zumunta, inda ake sanya ayar tambaya ko ƙasar Iran ta mallaki wata sabuwar fasaha ne ta jirage marasa matuƙa waɗanda za su sauya yanayin yadda ake gabatar da yaƙe-yaƙe a nan gaba. Zan yi amfani da wannan dama domin roƙon mabiya shafin Arewa Presenter a shafin Facebook da su mention ɗin sunana a comment section domin samun nasarar fita daga cikin takunkumin da shafin ke fama da shi na tsawon lokaci. Na gode.
Mun faɗa hannun gwamnatin 'yan propaganda. Mai ba shugaban ƙasa shawara on information and strategy, Bayo Onanuga, ya ce babu yunwa a ƙasa. Ya ce duk jita-jitan da mutane suke faɗin cewa akwai yunwa, akwai yunwa, babu yunwa, saboda mutanen da suke masa aiki yana tambayan su, amma ansan da suke bashi ya bambanta da ansan da jama'a da suke yawan cewa akwai yunwa, akwai yunwa. Ya ce wannan gwamnatin nasu suna aiki matuƙa. A cikin aikin da suke yi akwai infrastructure project, aikin da ake daga Ibadan zuwa Lagos. Ya ce wata rana ya kama hanya daga Ibadan zai je Lagos, sai Google Map ya nuna masa cewa akwai go-slow, sai ya bi hanyar Ijebu Ode through Shagamu ya je Lagos a cikin sauƙi. Wannan ya nuna cewa wannan gwamnatin tana coastal highways ko ta ina. Ya ce wannan ma ci gaba ne, ya kira wannan ci gaba. Ya ce kuma yana zama a Ajah. Ya ce kuma yana zama a Ajah. Ya ce da Ajah, ya ce yana tahowa daga Ajah, ya ce da yana tafiyan awa 2.5, amma yanzu yana tafiyan awa 1. Ya ce mutane suna cewa ba ci gaba, ya ce wannan ci gaba ne. Ya ce wannan gwamnatin ta kawo student loan, student loan da take ba wa loan wa student. Ya ce idan kana da yara guda huɗu a university, aka ba mutum ɗaya, ɗaya daga ciki aka ba shi loan, ba a samu ci gaba ba? Ya zo yi magana civil servant idan suna karɓan credit card loan, ya ce shi ma wannan ci gaba ne. Ya ce don haka mutane da suke maganan cewa akwai yunwa, akwai yunwa, ya ce wannan ba gaskiya a ciki, ba yunwa a ƙasa, saboda yana tambayan shi ansan da yake samu, wanda yake tambayan su na kusa da shi, ansan da suke bashi ya bambanta da ansan jama'a suke cewa akwai yunwa a ƙasa, akwai yunwa. Don haka shi a tunanin shi babu yunwa. Lalle mun shiga hannun 'yan propaganda. Na gaya muku cewa wayannan mutanen da suke kiran kansu city boys, muna da 774 local government a Nigeria. A 774 local government, a ƙauyuka sun fi 1,000 a Nigeria, sun fi 2,000 a Nigeria. A ƙauye ina tabbatar muku cewa idan kana shiga ƙauye, akwai mutanen da complete 24 hours ba sa cin abinci. Wallahi wani sai ya shiga na kwana na biyu ne yake samun abinci ya sa a bakin shi. Amma da yake wayannan mutane suna kiran su city boys, daga Lagos suke, ba su san ƙauye ba, suna cikin birni ne, sun ɗauka cewa idan sun yawo a cikin Lagos, tunda in Lagos babu yunwa, to Najeriya ma ba yunwa. Wannan shine illan mafi yawan mutanenmu na zaɓen wannan mutumin a matsayin shugaba. In za ka zaɓi mutum a shugaba, ka duba tarihinsa, ka duba yadda yake shugabanci. Mutumin da yake kiran kansa city boy, city, wai shi mutumin birni ne, mutumin birni, to ta yaya ma zai tausaya mutumin ƙauye? Ta yaya zai tausaya mutumin ƙauye? Baya yawo daga Lagos, baya ma zuwa state, baya ma yawo. In ka ga yana yawo, sai an zo campaign, amma baya shiga cikin state, baya sanin matsalolin mutane. Wanda suke tare da su ma ba sa shiga cikin state, ba sa sanin matsalolin mutane. Ta yaya za su yarda su ce akwai yunwa a ƙasa? Daga Lagos Abuja ƙasan waje, Lagos Abuja ƙasan waje, ta yaya za su yarda su ce akwai yunwa a ƙasan mutum? Mutanen da suke tambayan su suna da gaskiya, saboda me? Rintsi a Lagos a rana ɗaya zaka iya samun 5,000. To ta yaya mutum zai ce akwai yunwa a ƙasa? Amma ka je yankin arewacin Najeriya, ƙauyukan arewacin Najeriya, ka je yankin South East ɗin, ka je yankin South South, ƙauyuka, ka je ga yadda mutane suke yunwa, amma ba sa shiga irin wayannan mutane, amma suna concluding cewa babu yunwa a ƙasa. Duk wanda ya ce akwai yunwa, ƙarya ne. Ku duba bayanan da ya ba da wanda bai kama hankali ba. Ya ba da misali coastal highway. Shin titi mutum zai ci?
Idan ka yi titi mutane suna cikin yunwa, shi wannan ka kawo ci gaba ne? Titin da ka yi, a ina ka yi titin? Tambayan, ka yi titin from Ibadan to Lagos, wannan shine ci gaba? Titin ma wanda gefe ɗaya ne aka yi ta. Ka ce student loan, student loan wanda ake bada, gaya min wani student aka ba su loan? Ka ce ma'aikata suna karɓin credit card, credit card kyauta ne suke karɓa? Wato wannan fa shine fa mai bawa senior advisor na shugaban kasa kuma on information and strategy, kuma shine senior mai bawa shugaban kasa shawara, shine ya fito a Arise TV ake hira da shi yake wannan bayani. Imagine a ce irin wayannan mutanen ne wai suka san matsalan mutane, kuma za ku sake zaben su. Shi yasa duk mutumin da kaga ya zaɓi jam'iyyar APC shugaban kasa, to tabbas ka kalli wannan mutumin a matsayin bai da wani dalili na zaɓen wannan gwamnati sai dai azzalumi ne kawai. Abin da yake samu ne baya so ya tsaya, kuɗin da yake samu ne baya so ya tsaya. Shi ya fi gane maslahan kansa akan maslahan jama'a. Amma baka da wani dalili da zaka ce zaka zaɓi wannan gwamnati, saboda wannan gwamnatin bata da solution, bata da solution akan mutane. Ku duba, is there any economic project wanda aka yi designing wa mutane wanda za su ringa samu rage musu raɗaɗi a wannan gwamnati? To a gwamnatin Buhari ma, all this economic project da aka yi ba a yi shi ba a wannan gwamnati. A gwamnatin Buhari ga su nan different wanda za ka yi applying za ka samu a gwamnatin Buhari. To a gwamnatin nan kuma babu. In ma akwai, is limited to Lagos kaɗai, is limited. Shi yasa ya ɗauki part of CBN, unit guda biyar a CBN ya kai ta Lagos. Mutanen sanye kaɗai ne suke enjoying. Na yadda idan Bayo Onanuga yana magana da mutanen Lagos ne, na yadda, amma mutanen Najeriya, no, baya addressing. I don't know ko yana addressing mutanen Lagos ne, saboda dai Najeriya ba Lagos bane. Najeriya muna 36 state, Lagos kuma ba Najeriya bane. So these are the kind of people da suke irin kansu city boys, mu mutanen birni ne. Ka yi tunanin cewa za su magance maka matsalolinka? Ba su taɓa magance maka matsalolinka. Wannan shine maganar gaskiya. Allah ya sa mu dace, Allah ya taimake mu.
Wato duniya na kokarin canza wani salo na musamman. Ma'ana tana ɗaukan wani sabon layi, wani sabon tsari da zai sauya akalar jagorancin duniya gabaki ɗaya. Wato jagororin ƙasar Iran haɗi da shi shugaban ƙasar gaba ɗaya Masoud Pezeshkian da Said Abbas Araghchi sun sauka a Islamabad, ƙasar Pakistan kenan, inda suka haɗu da jagororin ƙasar Iran, ƙasar Pakistan. Za a fara zama, wani gagarumin zama wanda ya ɗauki shekara 50 baya ba a irin wannan zaman ba. Shekara 50 baya ba a irin wannan zaman ba. Na ƙarfafa tsaro tsakanin Pakistan da ƙasar Iran. Wannan ba ƙaramin barazana ne ga ƙasar Isra'ila ba. All we know, wadda har ake zargin ƙasar Isra'ila suna nan suna ƙoƙari domin su ga yaya za a yi su san me aka tattauna a zaman Pakistan da ƙasar Iran da aka yi. Kasar Isra'ila tana nan tana bincike domin ta samo sirrin abubuwan da aka tattauna akai, saboda ba karamin illa zai mata ba. Bayan wannan zaman da kasar Iran ta yi da Pakistan, akwai zaman da za ta yi da Turkey da sauran manya-manyan kasashe akan harkan tsaro. Kuna gano abin da nake ganowa? Saboda kasar Iran yanzu tana yunkuri, ko in ce ta kama hanya daidai na abin da duk wata superpower ta duniya take yi. Akan wannan tsarin kasar Iran take. Idan har Iran tana da wannan full connection din da manya-manyan kasashe, har da kasa mai makamin nuclear da sauran kasashe masu karfin soja irin su Turkey da sauran kasashe, so ya kuke ganin abubuwan za su kasance nan gaba kaɗan? So Isra'ila kuma, all we know, suna ganin wannan abun ba karamin hadari ne gare su ba. Kuma kai ma ka san hadari ne ba karami ga kasar Isra'ila ba. So muna roƙon Allah ya tabbatar da wannan nasarorin, ya ƙara tabbatar da wannan nasarorin na kasar Iran, saboda wannan tsarin da kasar Iran ta dauko. Ku duba fa, Iran tana ita kadai, ya aka iya da ita? Bale a ce tana da wasu manyan kasashe tare da ita. Wani ci gaba kuke tunanin za a ci gaba da samu a kasar Iran? So Iran tana expanding din abubuwan ta yanzu, tana da daman ta kai duk abin da take so a kowace ƙasa a duniya, ta sai da duk abin da take so ta sayar a kowace ƙasa a duniya. So wannan dalilin ne yasa yanzu kasar Iran take kokarin hada hulɗa da manya-manyan kasashe wanda ta yarda da su, ta yarda da amanan su. All we know, mun san cewa kasar Iran ta yarda da Pakistan gaskiya, saboda ko zaman sulhun nan da aka yi, kaso 80 kasar Pakistan tana da hannu a ciki. Kuma duk yadda kasar Iran ta dau zafi, idan Pakistan ta sa baki abu, za ku ga sun saurara, sun saurare su, saboda akwai fahimtar juna a tsakanin su. Ina ga yanzu a ce an ƙara ƙarfafa wata zumunta ta fannin ƙarfin makamai da kuma ƙarfin sojoji da sauransu. So wannan tsarin ne ya mun, alhamdulillah. Kuma wannan yana ƙara nuni ne da ci gaba da wayewa da ilimi na ƙasar Iran. Suna da jagorori masu ilimi, suna da jagorori wanda suka san me suke yi, suna da jagorori masu kishin ƙasa.
So abinda kowace ƙasa a duniya take fatan ta samu kenan. Yanzu mu nan Najeriya me muke fama da shi? Jagorori na gari masu, wallahi ko wannan abubuwan da suke faruwa a ƙasar nan, ku ga wai jami'an tsaro sun lalace, duk yana daga sa hannun jagorori. Idan yau a ce police a Najeriya ba ma a wata ake mai albashi ba, in week, duk sati yana karɓar kuɗin da ya kai 300,000 albashinsa. Ta yaya za a ɗauki wani zai ɗauki ₦50 ya bashi ya karɓa? Ta yaya wani zai ɗauki 100 ya bashi ya karɓa? Ta yaya wani? So kun gani, ba an bar ma'aikata da yunwa, sai shi kuma mugun mutum ya zo ya ba su kuɗi, ta yaya ba za su karɓa ba? Duk kishin ƙasar mutum, wallahi wannan abubuwan, wannan yau da goben sai ta lalata mutum a wannan yanayin da ƙasar take ciki. Kuma muna da mugun gurɓatattun ƙasar, gurɓatattun jagororin da yau aka ɗauke su, wallahi ko Dubai aka kai shugabanninmu, shekara ɗaya sai sun talauta ta. Dubai a kai jagororinmu a ƙasar Dubai suka yi shekara ɗaya, sai kun ji asusun gwamnatin ƙasar Dubai babu komai a ciki, sun sace. Me ake ya
US Secretary of State Marco Rubio ya ce ba za a bar ƙasan Iran ta karɓi kuɗin haraji na wucewan jirgi na Strait of Hormuz. Ya ce Iran will not be permitted to collect tolls on Strait of Hormuz, on vessel passing Strait of Hormuz. Ya yi wannan zancen ne a jiya, inda ya ce ba za mu taɓa barin ƙasan Iran ta ringa karɓan kuɗi na jiragen mai wanda suke wucewa Strait of Hormuz ba. Sai dai ko Iran ɗin tuntuni sun faɗi, shugabansu ya nanata, speaker ya nanata, manya-manyan jigajigan ƙasan Iran da IRGC, Revolutionary Guard, sun maimaita, sun ce wannan haƙƙinsu ne. It is their fundamental right su karɓi kuɗi duk wani jirgin da za su wuce. Har ma sun je sun haɗa kai da ƙasan Oman, sun ce wannan Strait of Hormuz ɗin mallakan ƙasansu ne da ƙasan Oman, su ne za su ringa controlling ɗin Strait of Hormuz. Ban san me yasa Marco Rubio ya faɗi wannan maganan cewa ba za a bar ƙasan Iran ta ringa karɓan kuɗin haraji nan kuɗi ba, kuɗi ta ringa karɓan levy duk wani jirgi idan ya wuce. Wannan ba sabon abu ba ne, saboda ƙasan Egypt duk wani jirgi da ya wuce ta ruwanta tana karɓar 700 dollar, $700,000. Idan ka je Panama, duk wani jirgin da ya wuce Panama, Panama tana karɓan kusan 8 to 1000, 8 to 1000 million, 8 to sorry, tana karɓan 800, that is, tana karɓan 800 million duk wani jirgin da zai wuce. Idan ka zo America, duk wani jirgin da zai wuce ta America, America da kanta tana karɓan kusan 2000 million, that is 2 million kai, sorry, 2 million. Panama tana karɓan 800,000, sorry, Egypt tana karɓan 750,000 duk wani jirgin da zai wuce. To tambaya anan da zamu yi kanmu shine, me yasa Iran ne ba za ta karɓi jirgi, ba za ta karɓi kuɗin jirgi ba? Wannan mallakar ruwan nan mallakanta ne, a wurinta take. Me yasa Iran? Yau zan gaya muku dalilin da yasa America ba ta son ƙasan Iran ta ci gaba da karɓan kuɗi. Wato ƙasan Isra'ila da America, duk wani abin da zai sa Iran ta yi ƙarfi, duk wani Iran da zai sa economic nata ya reviving, ya zama da cewa tana da ƙarfin tattalin arziki, America da Isra'ila ba sa so, saboda barazana ne gare su. Su a tunaninsu cewa despite sun sa wa ƙasan Iran takunkumi shekaru mai yawa, amma Iran tana iya ƙera makami. Tana iya yin komai da kanta, duk wani ƙere-ƙere, jirgi ne, a'a jirgin ruwa ne, a'a mashin ne, mota ne, everything da ka sani Iran kusan 85% tana yi da kanta ne, ba tana importing ba ne, tana ƙerawa da kanta ne. To irin wannan ƙasan da aka sa mata takunkumi bata nuna damuwanta ba ta tashin hankali. In fact, 80% na mai ɗinta China ne take siya. Kusan China ne take siyan 80% na mai ɗin ƙasan Iran. Ƙasashen duniya da yawa suna tsoron siyan mai ɗin ƙasan Iran. In fact, an sa musu takunkumi, kuma duk wanda ya siya za a sa mishi takunkumi shi ma, ko kuma zai biya kuɗi kusan 50% idan ya siya mai ɗin ƙasar Iran, ko kuma 25% aka sa America suka sa mishi. To ƙasashen duniya suna tsoron siyan mai ɗin ƙasar Iran. China ne kaɗai take iya siya 80% na mai ɗin ƙasar Iran. Amma duk da haka Iran da ke ganinta bata karye ba, bata rushe ba. So yanzu wannan Kuɗin jirgin idan Iran tana karɓa za ta ƙara ƙarfi. Shi yasa Amerika ƙara ƙarfin nan Amerika ba ta so. Iran ba da za ta yi ta zama answerable to America, ya zama na cewa duk wani tsari, doka, duk wani komai tana ɗauka ne daga ƙasan America, to America za ta cire mata takunkumi, America ba za ta yi faɗa da ita ba. Wato a taƙaice dai Iran ta zama puppet, ta zama cewa sai abin da America ta gaya mata. To za su cire musu takunkumi, za su yi duk abin da suke yi. Wato abin da suke so Iran ta zama shine Iran ta zama na cewa ba ta da ilimin fasaha, ya zama na cewa ba ta ƙera komai, you understand? Ta zauna kamar ƙasashen Larabawan nan, sai an kawo musu komai. Duk wani arzikinta, duk wani kayayyakin military equipment, America ta ringa siyowa daga America, to za a zauna lafiya. Ta zama wawan America shine abin da America take so. Allah samu dace.
Duk duniya babu inda ake kalar wannan kamfen ɗin sai ƙasar Isra'ila. Ta yaya za ka tsaya gaban mutane kana faɗin cewa gwamnatin da ke son ta anshi mulki gare ku za ta ƙwace guraren da kuka mamaye ga 'yan ƙasar Palestine ta mayar masu da abunsu, ko kuma gonakin da kuka ƙwace hannunsu za ta ƙwace ta mayar masu? Wannan shine ministan kuɗi na ƙasar Isra'ila, wato Smotrich. Wannan ma ba matsalar kuɗi ta dame shi ba, duk wani irin abubuwan da ake aikata a cikin wannan ƙasa yana cikin waɗanda ke rura wutar, yana cikin waɗanda ke da sa hannu a cikin al'amarin. Shi ministan kuɗi ne, amma ya koma da kasan ministan defense, saboda su ma mutanen ƙasar Isra'ila babu su da wani guri su irin abubuwan da gwamnati suke aikatawa. To ta yaya zaka tsaya gaban mutane kana faɗin irin abubuwan da kuka aikata waɗanda ba daidai ba, kana kallon cewa da su za ku neman zaɓe, kuma idan aka anshi mulki a gare ku za ku rasa abubuwan da kuka yi? Shin abubuwan da kuka aikata daidai ne kenan da mutane za su sake zaɓen ku, ko kuma kuna tallan abun da kuka aikata ne? Ya ce muna kallon duk wasu ƙungiyoyi na wasu ƙasashe da ke ƙoƙarin su haɗa kai da opposition parties ɗinmu domin a kayar da wannan gwamnatin, kuma mun san cewa suna nan suna son su yi amfani da manya-manyan kuɗaɗe su shigo da su a cikin wannan ƙasa ta Isra'ila. Ai abin da ba ku sani ba kenan, duk wanda ya ce uwar shi ba za ta yi barci ba, shi ma ba zai rintsa ba. Kuna saka kanku a cikin gwamnatocin wasu ƙasashe waɗanda ba su shafe ku ba, don haka kuma dole sai an shiga cikin al'amarin ku, kuma an kifar da wannan gwamnatin kama karya taku da kai da abokinka Ben Gvir da kuma shugabanku Netanyahu.
Director General na International Atomic Energy Agency ya ce sun san inda uranium enriched na ƙasar Iran yake, amma suna son ƙasar Iran su nuna musu inda yake. Ya yi wannan magana ne a birnin Tokyo, inda ya ce ya kamata ƙasar Iran su nuna musu inda uranium enriched saboda su zo su duba su gani. A yanzu dai ba su san inda suke ba. Ya ce tunda dai za a yi tattaunawa na kwana 60 negotiating, wanda za a fara negotiating akan abu guda biyu, missile programs da kuma uranium enriched programs. Ya ce ya kamata ƙasan Iran su tabbatar musu cewa su waye ne su haɗa kai da ƙasan America saboda a zo a yi bincike, a zo a duba a gani, saboda su samu daman yadda za su ɗauki uranium enriched, despite cewa wani site an yi attacking ɗin shi, an yi destroying ɗin shi, amma suna so su san inda uranium enriched na ƙasan Iran yake saboda su samu daman access to wannan uranium enriched. A bisani kuma shugaban ƙasan Iran Masoud Pezeshkian ya kai ziyara ƙasan Pakistan, inda ya tabbatar wa shugaban Prime Minister ƙasan Pakistan Shehbaz Sharif cewa "We will not discuss our military capabilities with any nation." Ya ce ba za mu tattauna da kowane ƙasa ba akan yanayin ƙarfinmu na soja, wato kayayyakin da muke ƙerawa. Ya ce ba za mu taɓa tattaunawa ba. Wato ya yi debunking, ya nuna cewa fa idan Amerika suna tunanin cewa ƙasan Iran za su tattauna akan missile program nasu, to lallai suna mafarki. Idan Amerika suna tunanin cewa Iran za su tattauna akan uranium enriched 404 440 uranium enriched nasu, to lallai suna mafarki. Wannan ya tabbatar da maganar Supreme Leader Sayyid Mujtaba Khamenei, inda ya ce in any circumstances ƙasan Iran ba za su fidda uranium ɗinsu to any nation ba a matsayin wanda za su riƙe musu, ko da China ne ko ƙasar Rasha, ba za su fidda su outside Iran ba. Ya gaya wa ƙasan Iran, inda yi warning ɗin ƙasan Iran cewa fa fidda uranium enriched daga ƙasan Iran zuwa wani ƙasa Zai sa su koma ba su da ƙarfi, su zama vulnerable to attack, wato za a iya attacking ɗinsu a koyaushe. Idan kuka iya tunawa, shekaran jiya na muku bayani akan tsohon ministan Gaddafi Musa Ibrahim, inda ya ce Amerika suna amfani da tattaunawa ne wurin shirin kai muku wani hari. Ya ce kar Iran su yi kuskuren da muka yi na barin tattaunawa da aka yi akan missile program nasu da uranium enrich program nasu. Ya ce wannan abun ya faru da mu, ba masu ya faru da ƙasar Iran. Ya faru da mu, mun tattauna akan missile program da muke yi, mun je mun rusa shi. Uranium enrich, mun je mun yi diluting, mun je mun narkar da uranium ɗinmu. Suka yi inspecting, suka tabbatar cewa mun narkar da shi. Ba su tashi yakansu ba sai bayan shekara 5 da sun yaƙe su. Idan ban manta ba, was it 2008 ne ko 2010, something like that, suka yaƙi ƙasan, suka yaƙi Gaddafi. So ya ce kuskuren da suka yi, kar su yadda su masu ƙara wannan kuskuren na bari a yi discussing din uranium enrich program nasu da kuma missile program nasu. Amma na ji daɗin da abun da shugaban ƙasan ya nanata musu, no discuss, ba mu tattauna ba da kowane ƙasa akan military capabilities namu. Wannan shine abin da ƙasan Iran ya kamata su yi. Kar su yadda ko ta halin yaya, ko ana haya maza ha mata, kar su yadda da su discussing din abin da suke gadara da shi. Ya ce inda a ce mun bi abin da Amerika ta faɗi, wato muka yi discussing din missile program namu, da yanzu mun zama kaman Gaza. Ya ce da yanzu mun koma kaman Gaza. So don haka ba za mu taɓa tattaunawa ba. Har ya yaba wa shugaban ƙasan, prime minister ƙasan Pakistan Shehbaz, ya ce ya yaba masa da ƙoƙarin kawo peace and stability a region na Middle East. Ya ce za a samu zaman lafiya ne da kwanciyar hankali idan akwai intra daisa, in akwai haɗin kai na ƙasa da ƙasa, intra region, in akwai haɗin kai na ƙasa da ƙasa, ƙasa da ƙasa. Ya ce ƙasan Pakistan ba wai maƙwabtanmu kaɗai ba ne, muna da tarihi da yake da ya haɗa mu, tarihi ya haɗa mu mai ƙarfi tsakaninmu da ƙasan Pakistan. Allah ya samu dace.
A jiya wai su ma Ukraine sun samu ƙasar Rasha blockade na jirage guda shida, wanda sun sa blockade ɗin ba za a wuce a ta nan gurin ba. A take Rasha suka farmaki waɗannan jiragen guda shida, suka fatattake su gaba ɗayansu. Wai ku ko ba kuwa da hankali ne? Irin ƙasar Rasha za ku samu blockade don kun ƙasar Amerika ta aikata wa ƙasar Iran? Kuma ko ƙasar Iran ta ƙyale ƙasar Amerika ne kawai? To ko sojojin ƙasar ku ne kuka sa blockade ɗin gaba ɗaya kuka dasa su a gurin, sai ƙasar Rasha ta tarwatsa su ta wuce.
To fa, inna lillahi zamu ce ko kuma alhamdulillahi, domin ku a halin yanzu ƙasar Iran ta girgiza ma'aikatar tsaron Amurka, wato Pentagon, biyo bayan ƙaddamar da sabon tsarin makamanta da ta yi na sirri, wanda ya sa garkuwar kariya ta ƙasar Isra'ila ta zama tsohon yayi. Sannan kuma wannan sabon labari ne da ya faru daga jiya jiyan nan zuwa yau, kuma wannan shine labarin da ke faman tada kura a manya-manyan gidajen jaridun duniya baki ɗaya. Idan har baka san firgici da kuma razanin da ƙasar Iran ta cillawa Amerika daga jiya zuwa yau ba, ka tsaya ka saurari wannan takaitaccen bidiyo. Amurka da Isra'ila sun matuƙar amince da garkuwarsu ta kariya da ke kakkaɓo makami a sararin samaniya, amma sabuwar dabarar kimiyya ta ƙasar Iran ita ba ta harba makami guda ɗaya. Iran ta mai da hankali wajen ƙirƙirar ƙananan jirage marasa matuƙi, wato kamikaze drone, wanda suke da arha amma kuma suna da matuƙar haɗari, yayin da take harba kimanin guda 300 zuwa 500 a lokaci ɗaya, wanda wannan yawan nasu shi yake jawo garkuwar Amurka da kuma ta Isra'ila take ruɗewa gaba ɗaya, ta rasa wanne za ta kakkaɓo. Bayan yawan makaman, babban abin tsoron shine gudun da yake mai matuƙar ban tsoro, domin kuwa makamin yana tafiya ne akan gudun Mach 5 zuwa 15, wato yana yin gudun da ya kai sau 5 zuwa 15 fiye da gudun sauti, ta inda lokacin da garkuwar ta harbo makamin, kafin ma ta yanke shawarar wanne za ta harbo, makamin ya zo ya wuce ta. Bayan haka, kamfanonin leƙen asiri na ƙasar sun gano cewa Iran ta tono manya-manyan birane na ƙarƙashin ƙasa, wato underground city, wanda wannan shine babban abin da ya tara zaune tsaye yanzu haka a ƙasar Amurka. Kada dai na cika ku da surutu, zan kammala binciken tsaf na kawo muku complete bidiyon da ƙarfe 8:30 na daren yau idan Allah ya kai mu. Kada ku manta ku yi sharing wannan bidiyon. Ni ne naku Official AK, ko kuma ku ce Farfesa AK. Ma irin ku da ƙarfe 8:30 don jin firgicin da Iran take jefa wa Amurka a halin yanzu. To fa, shugaban ƙasar North Korea, wato Kim Jong Un, ya gigita hukumar tsaron Amurka, wato Pentagon, biyo bayan wannan sabon makamin nasu da duniya take tsoron kada ya mallaka, tun ya riga ya kaddamar da shi. Kuma wannan sabon labari ne wanda ya fito daga jiya jiya ɗin nan zuwa yau.
Kuma wannan makamin ana masa laƙabi da Hwasong 16B, wanda ake kira da makamin fatalwa. Wanda ba su san abin da yake faruwa ba yanzu a duniya, ku tsaya ku saurari wannan bidiyo. Kim Jong Un ya gama kaddamar da wannan sabon makamin nasa na nukiliya wanda ake kira Hwasong 16B, wato makamin fatalwa, wanda baya yin tafiya madaidaiciya idan aka harba shi. Yana tafiya ne da gudu na ban tsoro wanda ya kai Mach 5, wato gudu sau 5 fiye da gudun sauti. Sannan kuma yana lanƙwasa hanya a sararin samaniya tamkar dai fatalwar gaske, ta yanda babu wata garkuwa ta Amurka da za ta iya gano inda zai daka, balantana ta ce za ta yi maganin sa. Amma abin tsoron shine tsofaffin makaman suna tafiya ne a madaidaicin layi, wato parabolic path, wanda ke bawa damar Amurka gano inda za su fada cikin sauƙi kuma su yi maganin. Amma shi wannan sabon makamin na Kim Jong Un yana da fuka-fukai na kimiyya wanda suke ba shi damar ya ringa lanƙwasa yana canza hanya a sararin samaniya, wanda yake juyawa hagu da dama duk inda ya so a cikin gajimare. Saboda wannan lanƙwasa da cancanza hanyar da yake, ya jawo manya-manyan garkuwar Amurka THAAD and Patriot suka zama makafi a wannan fage. Kwamfutar tsaron Amurka za ta yi zaton makamin zai fada a birnin Alaska ne. Kwatsam sai su ga yayi lanƙwasa ya nufi birnin Washington DC a cikin abin da bai wuce daƙiƙa ɗaya ba. Wannan shine babban dalilin da ya sa janar-janar na ƙasashen Amurka suka kasa bacci a halin yanzu. Kim Jong Un ya tabbatar da duniya cewa wannan sabon makamin nasa ya zama garkuwar da za ta iya dake kowace ƙasa da take faɗin duniya. Kwana biyun nan dai ban san me Kim Jong Un yake nufi da ƙasar Amurka ba, domin magana ta gaskiya yana shige musu hanci da kudindini. Kai, a taƙaice ma dai ya hana su saka, wanda kuma idan tura ta kai bango, ba mu san matakin da Amurka za ta ɗauka akan Kim Jong Un ba. Amma daga ƙarshe ni tambaya ta nan shine, shin kuna ganin cewa Amurka za ta iya ƙirƙiro garkuwar da za ta tare wannan makamin na Kim Jong Un a halin yanzu, ko kuwa sai dai mu ce lakamtu sun malakamtu? Idan har kun ji daɗin wannan bidiyon, kada ku manta dan Allah ku yi sharing wa wasu mutanen su ma su san halin da duniya take ciki. Ni ne naku Official AK, ko kuma ku ce Farfesa AK. Ma ku a bidiyo na gaba don jin halin da duniya take ciki a halin yanzu. Fa sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, domin ku a halin yanzu Kim Jong Un da kuke gani, shugaban ƙasar Koriya ta Arewa, ya dage lalle sai ya jawo rikici a duniyar nan, yayin da kowace ƙasa take adana makamanta na ƙare dangi, wato nuclear bomb, a ƙarƙashin duwatsu da kuma bunkers, wato ramuka masu zurfi. Yanzu da nake muku magana nan, daga jiya zuwa yau 22 ga watan Jun, rahotanni sun fita cewa shugaban ƙasar Koriya ta Arewa, wato Kim Jong Un, ya fito da makamansa na ƙare dangi yayin da ya ƙera wani sabon jirgin ƙasa ya zuba su a ciki yake yawo da su a cikin gari. Wannan babban haɗari ne da kuma shirin faɗa da Kim Jong Un yake nema ya jefa duniya a ciki, yayin da ba a taɓa ganin wata ƙasa da ta ɗauki wannan salon ba in ba shi ba. A halin da ake ciki yanzu, wannan fitar labarin shine babban abin da yake gigita ma'aikatar tsaron Amurka, wato Pentagon, domin sun ɗauki lokaci a duniya suna binciken inda North Korea take adana makamanta na ƙare dangi. Kuma babban abin da Amerika take tsoro shine waɗannan makaman na ƙare dangi da Kim Jong Un ya fito da su ya zuba su a wannan sabon jirgin ƙasan da ya ƙera, ba wai a ajiye suke a guri ɗaya ba. Jirgin ƙasan kewayawa yake da gudu mai ban tsoro a kowane lokaci, yayin da kuma su jami'an da suke kula da waɗannan makaman suna shirye a kowace sa'a. Babban abin da yake firgita ma'aikatar tsaron Amurka da kuma sassan duniya baki ɗaya shine ba a san me Kim Jong Un yake shiryawa ba a halin yanzu. Kada dai na cika ku da surutu, zan kammala bincike tsaf in kawo muku cikakken bidiyon nan da ƙarfe 8:30 kamar yadda na saba. Kada ku manta ku yi sharing wannan bidiyon saboda wasu su san halin da ake ciki yanzu. Ni ne naku Official AK, ko kuma ku ce Farfesa AK. Ma irin ku da ƙarfe 8:30 don sanin firgicin da Kim Jong Un yake ƙoƙarin cilla ƙasar Amurka a ciki. Ma irin ku da ƙarfe 8.
To jama'a, labarin da muke samu daga ƙasar Isra'ila, Majalisar Ɗinkin Duniya ta ayyana Isra'ila a matsayin wacce ta kashe ƙananan yara aƙalla mutum 21,000. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'a, wannan ƙasa ta Isra'ila wacce ƙasar Amurka take mara mata baya, duk wannan ta'addancin ta yi shi ne sakamakon samun ɗaurin gindi a gurin ƙasar Amurka. Wannan abin takaici ne ƙwarai da gaske yadda shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya cika duniya da karagadi, yake tabbawan babatin cewar shi ne mutumin da yake ƙoƙarin samar da zaman lafiya a duniya gaba ɗaya. Amma abin takaici, wannan rahoto da ya fito daga Majalisar Ɗinkin Duniya cewar ƙasar Isra'ila ta kashe ƙananan yara wanda ba su ji ba ba su gani ba aƙalla mutum 21,000. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To babu wani ɗan ta'adda a duniya, ko Hitler a zamaninsa, ba na tunanin ya kashe adadin mutum 21,000 ƙananan yara, banda manya banda mata. Wannan ƙasa ta Amurka da ta mara Isra'ila wannan baya aka wannan ta'addancin, mun ga yanzu ta zo tana rara gefe, tana ƙoƙarin zame kanta daga ɗaukar alhakin wannan al'amarin. Kuma muna kira da Majalisar Ɗinkin Duniya, tabbas wannan hukuncin da aka wa Netanyahu na kai shi kurkuku, kai shi kotun hukunta manyan laifuka, a tabbatar da an kamo Netanyahu a matsayin na ɗan ta'adda, don muna ganin in ba haka aka yi ba, wasu ba za su ɗau darasi ba. Wannan shine, Allah ya samu dace a musamman.